Kwanan nan kun ga video clip na wani bawan Allah malami da aka kalubalance shi, da shi da wani fasto suke muƙabala. Sai fasto ya ce mishi, "Ka yarda da Annabi Muhammad?" Sai ce, "Na yarda da Annabi Muhammad." Sai ce, "To, Annabi Muhammadu ya ce maka duk wanda ya ci dabinon ajuwa da safe, ya ci ƙwara bakwai, dabinon na Madina ajuwa, sihiri ba zai kama shi ba. Sannan me yake guba ba zai bashi tasiri ba, ko da an bashi guba, in dai ya karya da shi da sassafe." Sai ce, "Ka yadda?" Ya ce, "Eh." Don haka mutumin nan ya zo ya ci dabinon ajuwa guda bakwai, aka ɗauki poison aka bashi na gaske, ya ɗauka ya kwankwada, ana ganin zai mutu, kawai aka ci gaba da mu'amala, aka ci gaba da muƙabala, hankalinsa kwance. Amma fa kar ka gwada sai kana da imanin gaske, ko ba haka ba? Sai idan imanin ka grade ne, idan imanin ka ɗan kwatana ne, ko ba haka ba, akwai matsala. Sai mai imanin nan take ya ce, "Wallahi duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne, ba na shakkan maganar Annabi ko ɗaya." Ya ci ajuwa, ya kwankwaɗi poison ɗin, ba abin da ya same shi. Wani aiki sai imani, wani aiki sai yaƙini. Ya ce, "Na baki tabbaci